Masallaci na Jambulo Second Gate tana wa a Sheikh Dr. Abdullah Usman Umar Gadon Kaya marhaban da maraba da zuwa masallacinsa. Sau da yawa 'yan uwa a wannan masallacin suna da ƙishirwan gayyato wannan babban malami namu don ya zo ya tofa mana albarkacin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi, musamman 'yan uwa mata. To alhamdulillahi, a yau Dakta ya cika alkawari kuma ya halarci wannan masallaci don ya gabatar da muhadara irin wacce kuka nema. Allah ya saka masa da alkhairi. Dakta, wannan mu'assasa tamu tana da irin wannan nishaɗat ɗin duk ƙarshen wata. Mukan gayyato malamai daban-daban, maza da mata, don su gabatar da ainihin kasidu masu yawa akan abin da ya shafi lamarin mata. Sa'an nan da azumi kuma, duk Asabar da Ladi suna da irin waɗannan malaman suna zuwa su gabatar da karatuttuka akan wannan ainihin wato ɓangare na 'yan uwa mata. Ita wannan mu'assasa tana da ɓangarori daban-daban. Akwai ɓangaren marayu, wadda muke da marayu kusan 800 da wani abu, wadda ke wannan unguwar da gefenta tun daga Yamadawa, wadda ana ɗaukan ɗawainiyarsu abin da ya shafi karatu na islamiyya da na boko da abin da Allah ya hore. Haka kuma muna yin wa'azi na maguzawa da wanda suka musulunta, ana tona rijiyoyi, muna gina makarantun islamiyya a ƙauyuka. Alhamdulillahi, mutane suna bayarwa kuma ana zuwa a isar da sakonsu, kuma har yanzu abin da ake kenan. To wannan ɗaya ɓangaren kenan na ɓangaren mata. Su kuma ina muku albishir da wannan babban malami da ke gabanku, cewa malami ne dama gogagge, sama da shekara 30 muna fama da shi a harkar neman ilimi da faɗi tashi. Ba na mantawa tun zamanin Sheikh Jafar Mahmud Adam mun koyar da shi a ɓangaren mata na Usman bin Affan. Kaga ashe mu'amalarsa da wa'azi ga mata da yadda mata ya zamanto suna tarairayarsa ya samo asali ne saboda gogaggen malami ne a wannan ɓangaren. Alhamdulillah, tun a wancan lokacin ma lalle muna samun labarin yana cikin wanda mata suke shauƙin ya shiga aji, kuma idan ya shiga aji da cikin uslubinsa da hikimarsa yana gamsar da su su fita cikin nishaɗi. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa malam goma shi mutum ne mai raha, mutum ne mai sauƙin kai, wai la nuzakki ala Allah ahadan, amma lalle duk wanda ya mu'amala da malam Abdallah zai ga ba shi da wani abu da ake kira girman kai ko rena mutane ko makamancin wannan. Wannan ma muwafaka ce daga Allah, sai ya goda Allah kuma da fatan Allah ya dorar da shi akan wannan babu. Malam Abdallah insha Allah zai gabatar muku da muhadara akan abin da ya shafi ƙalubalen da ke fuskantar mata, iyaye mata wajen tarbiyyar 'ya'yansu. Kuma hakika wannan maudu'i maudu'i ne na asali, maudu'i ne na lokaci. Lallai muna da matsaloli a wajen tarbiyyar yara. Muna fatan Allah Ubangiji ya datar da malam, Allah ya masa muwafaka, Allah Ubangiji ya amfanar da abin da zai faɗa, ba ma ku da kuka tara a wannan wurin ba, har waɗanda za su saurari abin ta kafafen yaɗa labarai. Allah ya saddada zancen malam Abdullah. Zan miƙa masa abin mai haji. Kafin nan kuma ya ce in masu tambaya da Allah a rubuta da wuri, in kina da tambaya a rubuta da wuri don a taci. Kun san ba zai iya ansa tambayoyin ku gaba ɗaya ba, saboda ka a samu tambayoyi manya-manya masu ma'ana guda uku, huɗu, biyar, shikenan, saboda bai da lokaci, ya karanta ya ara mana lokacin sa ne. Allah ya saka da alkhairi. Malam fa tafaddal mashkuran ma'juran wa jazakumullahu khairan.
الله يبارك فيك. جزاكم الله خير الشيخ الفاضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبي الهدى والرحمة محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena mata a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Juma'a, wanda ɗan uwanmu, malaminmu, abokinmu, amininmu, Sheikh Professor Ahmad Abbas yake jagoranci. Muna fatan Allah ya sa muku albarka, Allah ya sa malam albarka da dukkan masu gudanar da wannan wuri gaba ɗaya, kuma Allah ya raya mu akan imani. Kamar yadda malam ya gabatar, mun zo wannan masallaci ne don ziyara ta 'yan uwantaka na musulunci da kuma gabatar da nasiha, mu faɗakar da kanmu, mu tunatar da kanmu, ba don komai ba saboda tunatarwa ita take amfanan duk mutumin da yake mai imani. Alhamdulillah, Allah ya kamu lokacin da yau musulmi suna sha'awar a gaya musu Allah ya ce, annabi ya ce. A da ba a sauraron wa'azi, ba a sauraron karatu, ba a sauraron addini, gani ake ƙauyanci ne a saurari Allah ya ce, annabi ya ce. So kuma abu na biyu, Allah sai ya azurta mu da mata waɗanda suke son addini, himmar da ƙoƙarin ba a kwatanta ta ma da ta maza. Yanzu wannan taron da aka yi, da maza aka gayyata, ina gaya muku da ba sun mutum a irga ba, kowa ya kama gabansa ya tafi harkarsa. To sai ku gode wa Allah da Allah ya girmama muku da wannan tagomashi, ya taimake ku akan wannan. Allah ya haɗa mu aljanna gaba ɗayan mu. Abin da aka ce ne magana kai shine tarbiyya ta yara ko ta 'ya'ya, da irin ƙalubalen da iyaye mata suke fuskanta akan wannan matsalar tarbiyyar. Don haka, bismillah Rahman rahim, yar uwata, ki sani cewa inna tarbiyyatal hasana, kyakkyawan tarbiyya wa ɗiya, wa salahu zurriya, da gyaruwar zuri'a, umniyatu kull abin wa um, shine buri, shine mafarki, shine abin son kowane uba na ƙwarai da kowace uwa ta arziki. Duk mutumin ƙwarai, duk mutumiyar kirki, babban abin da take buri Allah shirya mata da 'ya'yanta da zuri'arta, ta yi rayuwa mai daɗi da su, ta gama lafiya da su. Duk uwar da take ballagazajjiyar uwa, watsatsiya, mara kimtsi, mara tsari, bata damu da tarbiyyar 'ya'yanta ba. Ita ma kanta ai ba mai tarbiyya ba ce, ballantana ta yi mafarki, ta yi tunanin yaya za ta tarbiyyantar da 'ya'yanta. Kuma ina shaida miki cewa yau daga cikin jarrabawar da Allah zai miki a wannan rayuwa marar daɗi shine idan Allah ya jarrabe ki da lalacewar 'ya'yanki. Duk lokacin da kika waye gari ɗanki baya bin umarninki, ‘yarki ba ta bin umarninki, kina cikin tashin hankali. Ko da kina da gida wanda yake yafi na kowa girma, ko za ki ci abin da kika ga dama, ki sha abin da kika ga dama, ki ɗaura abin da kika ga dama, matuƙar 'ya'yanki ba su da salaha, ba su da shirya, to ba ki da kwanciyar hankali in dai ke mata ƙwarai ce. Ya kamata ku tsaya ku ɓata lokaci akan wani abu a duniya sama da kula da tarbiyyar 'ya'yanku? Wata ta kawo kukan ɗanta, ta ce yaro ne gashi nan ɗan ƙarami, duka bai wuce shekara 10, 11, 12 ba, amma har ya iya neman mata. Ki tuna yaro ɗan shekara 12, 10, ki tuno shi. Wallahi da aka fara lissafa ma yara 'yan mata da ya raping, Ɗinsu ya ritsa su a ɗaki har da ƙannen shi. In dai wannan zamanin ne, ki buɗe kunnen ki, ba abin da ba za ki ji ba. Kuma babu tashin hankali ya fara da ƙannensa, ya fara da yayyansa. Hajiya, yanzu fa zamani ya kai ga yanzu ba ka da amincin ka bar yarinyar ka, 'yar ƙaramar yarinya, da ita da yayyanta 'yan shekara 7, 8, 9 suna kwana. Billahi azimu ba garanti. Bai gagara ba wallahi ki ga yaron nan yana kwaɓe mata wando. Wannan yana faruwa plenty, it's common. Me yake faruwa? Ta waɗannan wayoyin da kuke ba su suna gani suna game, ta wannan katun katun da kuke nuna musu dai. Ai yau ita ce hanyar tarbiyyar. Ai ki ga mace da hijabi da niƙabi yana jan ƙasa, amma idan ta je za ta buɗe katun ɗin arna tana nuna 'ya'yanta. An yi magana a 'yan gata ne. Ke da katun kika rayu? Ke wane katun baban ke sa miki? Wanda katun ɗin nan bincike ya nuna mana abin da ya tabbata, majority Kiristoci suke katun ɗin, majority Yahudawa suke katun ɗin. Kuma na sha faɗa a karatu, ina maimaita, in dai na zo magana akan tarbiyya, daga cikin hanyar da kuke kashe tarbiyyar 'ya'yanku, ku daina ɓata lokaci kuna ta wani tambaya da fatawa. Wallahi wannan katun ɗin da kuke barin yara suna kalla, wallahi Allah kaɗai ya san abin da yake ɗarsuwa a cikin ƙwaƙwalwarsu. Wata mata da kanta ta zo ta same ta ce, ɗaliba ta ce, "Malam, ya kamata kai wa'azi ka ba da." Na ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Wallahi malam, da ido na na gani. Ni ina hana yara na zuwa yawo, ina hana yara na shiga makota. Babansu ya ce in rinka kunna musu katun, ina kunna musu katun." Ta ce wata rana kuran na zo wuciya zan shiga kicin, na ga yaran nan sun nutsu, sun yi tagumi suna kallo, da mazansu da matansu. Ta ce wallahi malam, sai ga a katun ɗin an nuna wani ɗan aljani ya taho da mace da namiji, suna rawa suna wasa, suna rawa suna wasa, sai irin gume ta, sai sumbance ta, duk a katin. Kawai sai ya ɗaga ta, sai kwantar da ita, ga alamar gado ga wannan, sai ya cire mata wando a katun wallahi. Sai shi ma ya cire wandonsa, sai ya cire gabansa a katun. Kawai sai danne ta, sai ci gaba da saduwa da ita har abin da suke duka gaba ɗaya a katun ɗin ana. Ta ce wallahi malam, ganin ido na na gani. Na ce yanzu dama abin da nake nuna wa 'ya'yana kenan ban sani ba. Na tambayi wani masanin harkar katun ɗin, ya ce malam, ai wannan kaɗan ne, duk wani abu da ka sani na tallan Kiristanci suna yi a cikin katun ɗin. Ai abin da ya sa ko ba kwa zama ku gani, ai daman da ka kunna wa yaro katun ai tafiya kake yi. Tallan Kiristanci, tallan Yahudanci, tallan tsiya, a koya wa yaro rawa, a koya wa abin da sauransu. Kin ji wannan kisar? Ki mai da hankali. In har ta kama kin damu da tarbiyya, tunda kun ce muku magana akan tarbiyyan yara da kalubalen da ke fuskantar ku, in ta kama za ki sa ɗanki katun, zauna ki ga katun ɗin nan from A to Z ɗin shi gaba ɗaya, daga farko zuwa ƙarshen sa baki ɗaya, zauna ki sa ki kalle shi. In kin tabbatar da amincinsa, in kin tabbatar da ingancinsa, in kin tabbatar da kyansa, shikenan sai ki bashi ya gani, shikenan sai ki bashi ya kalla. Amma matuƙar baki tabbatar ba, to wallahi akwai haɗari. Da kanki da kanki za ki ɗauki makamin da za ki yaƙi tarbiyyar 'ya'yanki. A saurara, ku samu wurin zama ku zauna. Ba a ji to kuma matso nan mana, ba ga wuri ba, kuma matso malam. Ya ba a ji? Ba na speaker a ciki ne? Ina mai abin sautin? Ko rage abin kai? Ai ku kuna ji ko? Tayyib, shikenan, ayi haƙuri a ɗan matso, a matso, a matso, kuma matso. Wannan masallaci a ce ba a ji sauti. Shikenan kawai.
An buɗe sama.
Ai ba za su yadda su sama ba ai.
An kunna speaking bayan da suka samu matsala.
Ko sama tana ita.
Ya isa haka, a saurara. Kacce yawan da za ta yi ƙara.
Ana ɗan rage population ɗin ne, wasu suna hawa sama, shi sa aka ɗan fara tashi. Eh, akwai ta ciki.
Shikenan, ya isa, a zazzauna, a zazzauna. Wanda suke nesa can ba sa iya ji za su iya hawa sama, akwai wuri.
An buɗe sama, akwai loudspeaker.
An buɗe sama. To ta ɗauke ma gaba ɗaya. To, na ci gaba, kuna ji yanzu? Na'am? To, a ɗan saurara da Allah. Muna magana ne akan matsaloli da ƙalubale da iyaye mata suke fuskanta dangane tarbiyya. Abinda nake nufi a nan, za ki iya wayar gari kina ta wahalar tarbiyya, amma da kanki kina rushe tarbiyyar. Kin sani ko baki sani ba. Kuma na gaya miki wannan ne saboda Allah. Na gaya miki ne saboda Allah. Bana shan ruwan sanyi. Saboda Allah na gaya miki. Kawai don ki kiyaye, ki gyara. Amma duk lokacin da uwa ta riƙe ɗa a matsayin shagwaba da nuna masa gata, wannan yawa, wannan shagwabar da gatar ba abin da zai haifar miki in banda taimakon shaidan a kanki wajen lalata tarbiyyar yayanki. Kawai ki binciki mai shari'a ta yadda a yi. Wannan lalacewar tarbiyyar 'ya'ya a yau ta abin da ya shafi koyi da abubuwan da kuke ba su na kallo, shi kaɗai ya ishe ku bala'i wallahi. Yaro shi ƙwaƙwalwarsa riƙe abu yake yi. Yanzu ina zaune a nan, wallahi, wallahi malama, a yanzu nan ina zaune ina iya tuno ina yaro lokacin da idan ina ta kuka, ina ta kuka, mahaifiyata an ta daddake ni, mahaifina sai ɗauko ni. Yanzu haka ina tunanin gashi yana kwance, gashi ya ɗauko ni, na sa shi, ya sa ni a gabansa yana rarrashi na. Wallahi ina tuna lokacin ina kwance a gabansa, ina ɗan ƙarami. Yanzu haka ƙwaƙwalwata ina iya tunawa. Kuma na tuna lokacin da na je na taɓa wani abu, na ɗauki wani abu, ina yaro ne ƙarami, da ba a ce aka hana na taɓa. Mahaifiyata ta ɗauko gaushin wuta tana, "Sai na ƙona ka, sai na ƙona ka." Ina kuka, ana wallahi ba zan ƙara ba. A yanzu nan na yi tunawa. Ki sani cewa ɗanki duk abin da kika gina masa yana yaro, wallahi sai ya tashi da shi. Ai kuna kunna musu wayoyi ko yaro ki ga yana ta kiɗa, ana jin kiɗa yana ta kaɗa kai. Ai saboda kina da iPhone kaza, iPhone kaza, kina bashi abin da bai kamata kwakwalwarsa a fara nuna mata wannan abun ba, kin buɗe masa yana gani. Ɗan ƙaramin yaro sai ta danne dannen waya yana duba komai yana kalla. Ya ga hotonki da baban shi, ya ga hotonki da ke sai under wires, ya ga hoton babansa ga shi sai gajeren wando, ya ga ke kina ganin ba komai saboda yaro ne bai da wayo. Billahi azimu riƙewa suke yi. Ku nutsu, ku nutsu. Kunna masa Qur'ani. Imamu Ahmad, Imamu Bukhari, duk sun gaya mana a tarihin suna ƙananan yara da daga ɗan guje-guje da tsalle-tsalle suke, wallahi iyayen suke ɗaukan suke su masallaci, irin wani masallaci su wullar da su. Mahaifiyar Imamu Ahmad malam tun da asuba take ɗauko shi, da asuba, duku-dukun asuba. A riwaya aka ce hanyar akwai namun daji ma wani lokacin. Sai ta ɗauko shi kashi na babban masallaci saboda ana karatu bayan asubahi, sai ta jefar da shi. Ya ce lokacin shi baya ma gane me ake, irin yara su ta tsalle-tsalle ɗin nan haka yake shi. Ya ta yawo a cikin ana karatu. Ta ce da haka zai gane. Yau gashi ya zama Imamu Ahmad. Imamul Bukhari ya faɗi irin yadda mahaifiyarsa ta taimake shi, yawwa. Ta agaza masa, ta tallafa masa tun yana yaro ƙarami. Yau ke hajiya, ki gaya mun wace gudunmuwa kika ba wa ɗiyarki ko kika ba wa ɗanki yana ƙaramin yaron nan wajen gina ƙwaƙwalwarsa da ilimi. Kallo shine kwantar da hankalin yaro da za ba shi tarbiyya? Ba abin da za ku yi yaro sai ku sa shi ya kallo. Da ya zo yana kunna sai a kunna mai talabishin.
Shine tarbiya? Sai a ɗauki waya babba a bashi. Wallahi akwai yaron na ga irin wannan iPad babba mai tsada a jirgi, wannan na gan shi a jirgi muna tafiya, da ya kama kuka kawai uwar sai ta ɗauko mai tsada fa iPhone irin abin nan ta bashi kawai. Sai gashi yaron na ya buɗe yana ta danne danne. Gani gashi ni dai ban san su ba, na rasa yadda zan yi, kamar mata magana ban san irin tarbiyyar ta ba, na rasa yadda zan yi da ita. Haushi ya ishe ni, haka na fita da kwafa. Kuma ko atishafa, ko atishawa yayi, ko atishawa kace sai ta ce "Excuse me." Kuma Bahaushe ya ce fa Bafulatana wai "Excuse me, excuse me." Atishawa fa fa ki ce mai alhamdulillah mana. Haka zaki mutu kina "Excuse me" ko? This is very unfortunate. Don haka duk ɗan da kuka ga ya samu lalata, ya ƙi ya hau hanya, in kuka duba kuka duba akwai tasirin matsalar tarbiyya, musamman daga uwa. Yanzu ni ke ne target ɗina, ke na damu da ke, ke nake magana da ke, ba uba nake magana da shi ba. Uba yau wani uba ne ma ke tsayawa ke kula da tarbiyyar yaya? Ba su da yawa. Tarbiyyar duk a hannunku take. Shi sa mun sha faɗa a karatu, duk mutumin da tsautsayi ya sa ya je ya auro yarinyar da ba ta da addini, yar duniya, wallahi sai ya girba abin da ya aura. I am very sorry to say. Ɗanki kada ki bari ya auri yarinyar da ba ta da addini, ba ta da tarbiyya, saboda wallahi za ta kashe mai 'ya'ya suna raye. Duk problems ɗinmu yanzu gaba ɗaya wallahi ya shafi tarbiyya ne. Muna tsayawa da mun yi tafsili, mun bincika, mun duba, za ga abin ya cike ne zuwa ga me? Zuwa ga tarbiyya. Wani ya yi bincike akan abin da shafi harkar kidnapping ɗin da sace-sace da zubar da jini da ake da waye. Wallahi ya ce ƙarshe abin da ya kai shi ga ƙarshe, in ya ji ya ji ya ji ya bi sus ɗin matsala, root ɗin matsala, sai ya tara akwai tasirin iyaye a ciki. Dole akwai wani halal, dole akwai wani lokaci da aka samu rauni na iyayen, sun ƙyale yaron ya shiga wata hanya da bai kamata ya shiga ba. Malamai suka ce at-tarbiyatu amalun shaq, tarbiya abu ne mai wahala hajiya. Juhdun yahtaju ila waqt, ƙoƙari ne, wahala ne da yake buƙatar lokaci, kuma abu ne mai muhimmanci, mai amfani, ba wai abu ne sabo ba. Tarbiya amalun fadil, tarbiya aiki ne mai falala, ba aikin banza ba ne. Akwai lada a cikin aikin tarbiya hajiya. In kika yi wa 'ya'yanki tarbiya, wallahi wallahi ke kika fi kowa jin daɗi. Ke ba ke kaɗai za ki ji daɗin ɗa mai tarbiya ba, wallahi duk inda i zauna al'umma sai ta amfana da shi. Ba wai ke kaɗai ba, ƙaddara ke kin mutu kin shiga kabari, in dai kika yi wa yake tarbiya, da wanda ta aura zai ci moriyarta, ‘ya'yanta za su ci moriyarta, maƙotanta za su ci moriyarta, wane ne za su ci moriyarta. Amma idan ta lalace fa, wato Allah ya sani ni dai ina da damuwa sosai a zuciyata akan matsalar lalacewar tarbiyya, musamman ta 'yan mata. Ku je ku ga 'ya'yanku abubuwan da suke a wasu wurare, wala ba ku ce su ba ne. Ne tunaninsu yanzu da naku sun wuce ku. Kina da yarinya 'yar karama budurwa, tuntunin tunaninta ke kina gaba ta san kaza ba, ta yi nisa. In wannan waya ce da kike gani a hannunki, wallahi ta fi ki iyata. Kina tunaninta tana 50, ta kai 250. Me yasa? Ƙawayen da kika haɗa ta da su a makaranta ba ki sani ba. Me yasa? Kayan kallon da kika batta in kin tafi unguwa take buɗe ko ina ta gani. Me yasa? Waya mai tsada da kika ɗauka kika bata take abin da ta ga dama da shi. Me yasa? Gidajen yini da kike kaita tana haɗuwa da ƙawaye, ana associating da ƙawaye da tarurruka da kuke zuwa, sun kulla alaka, an batta ta shiga ƙawaye ko? Duk yadda kika batta ta shiga ƙawaye, ta shiga ƙawaye, to kuma ki jira me za ta kawo miki.
Kina da garantin cewa duk wata ƙawa da 'yarki za ta haɗu da ita irin tarbiyyar ki aka mata? Ko kun yi alkawari da Allah ne ya gaya miki haka? Kes aka kamun na wata yarinya, abin ya ban mamaki. Ƙaramar yarinya, ita ce zina, ita ce lesbian, ita ce sata. Duk wani abin ba abin da ba ta yi. Neman maza, neman mata, sata. Ku bar shi akan inji mana malam. Inji ne ko nefa?
Malam Musa, ko a miƙa ta dai daga can ko? Malam Musa, ko a miƙa musu daga can? Sai mun nemo inda za mu jona ta saboda babu.
Kaga, zo kai. Ku yanzu ku gayyaci wannan mutanen, ba za ku iya kunna inji ku bashi ba minti nawa ne duka?
A bar inji.
Haba ustaz, nawa ne kuɗin man injin? Haba da Allah. Ai bai zai a zauna ba inji ba da wannan zafin da waye. Ka je kai musu magana malam.
A bar shi kawai ko shi.
Kai musu magana kar su sake kashewa. In suka sake kashewa zan tashi in tafi. Don haka idan ba ki yi wasa ba, ke ce za ki zama victim ɗin. Ma'ana a gidanki za a zo ana miki jajen wannan masifar. Da haka wallahi bacci bai kama ki ba. Duk wacce Allah ya jarabe ta da haihuwa, alhamdulillah, ta gode wa Allah, amma kuma wallahi akwai aiki babba a kanki. Allah na gaya musu, Allah ka shaida. In kin shirya za ki tara 'ya'ya 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 30, bismillah. Allah ya taimake ki, Allah ya ƙarfafe ki, Allah ya baki ikon sauke nauyi. Musulunci ya himmata ƙwarai da gaske da bawa tarbiyya kulawa, kuma ƙur'ani ya yi ta magana akan wannan tarbiyya. Haka sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi ta magana akan wannan tarbiyya. Da haka musulmi yana kula ne da 'ya'yan shi iktida'an bir rasuli sallallahu alaihi wasallama, saboda koyi da manzon Allah wa sahaba, da koyi da sahabbai wa man ba'dahum min as-salafi salih, da waɗanda suke bayan cikin magabata na ƙwarai a wajen tarbiyyar da suke wa 'ya'yansu. Idan muna so mu gane yaya tarbiyyar musulunci take, yaya waɗannan magabata suka kula da 'ya'yan suka zama 'ya'yan ƙwarai, 'ya'yan arziki, to dole ne sai mun koma abinda Ƙur'ani ya ce mana da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana. Ku taho mu je 'yan uwana, mu sauke zango a hanya, mu tattauna akan alwad'ul hali lil umma al-islamiyya bin nisbati lit tarbiyyati al-islamiyya, hali da yau al'ummar musulmi suke ciki, yanda suke kikikaka, yanda tarbiyya take ƙoƙarin ta kubuce musu daga hannunsu. Suna yaƙin abin, suna ƙoƙari, amma abin yana neman ya ƙwace musu.
Wata mata ta zo wajena tana cewa, "Malam, ka taimake ni, ya zan yi wa 'ya'yana tarbiyya?" Kawai sai ta fashe da kuka, ta fara bani labari. Ta ce, "Malam, na shiga uku, na rasa inda zan sa kaina." Ta ce, "'Ya'yana kuka suke sa ni, kuka. Nayi, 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 nayi su kula da tarbiyya, malam, yaran na ba sa kulawa. Yaya zan yi? In na ce su yi, ba za su yi ba. Babansu baya kula su, baya kula ni." Sai ka matso da shi sosai. Halas. Babansu baya kulawa, babansu baya taimako na, ni kuma ƙarfina ya ƙare. Idan na gina sai ya zo i warware. Wannan ma rubuta ki ajiye, ƙalubale ne da iyaye suke kama da fama da shi. Kina da kishi, kina da buri, kina son ki tarbiyar, amma wallahi ba lalle uban ya goyi bayan ki ba. Akwai uban da ya zo ya ce wa uwar yara, "In kika sake dukan mun yara, sai na miki shegen duka, kuma sai kin bar gidan nan." Ta ce, "He, ‘ya'yan nawa?" Ya ce, "'Ya'yan naki. In kika sake dukan mun yaro ko kika sa yaro kuka, zan miki shegen duka, kuma za ki bar gidan nan." Akwai maza masu irin wannan ɗabi'a. Duk abin da ma yaro zai yi, ki ƙyale shi, shi a wajensa daidai ne. Ke kuma Allah ya jarabe ki, ke yar islamiyya ne, kina zuwa makaranta, kina jin ana cewa yara bai kamata su yi kaza ba, bai kamata su yi kaza ba. Ke kuma gashi Allah ya jarabe ki, yaran ki suna wannan duk abin da ba a so yi. Malamai magabata ko malaman wannan zamani suna cewa halin da wannan al'ummar ta fada ta lalacewar tarbiyya, ba a taɓa shiga irin wannan yanayi ba a cikin yanayin da ya gabata. Nema ake a rushe dukkan wasu almabadi'ul islamiyya. Katte kusa da ni sosai, ina za ka kai ta? Ina za ka kai ta? Katte kusa da ni, kai ta can kan windon can za ki dora ta. Sai ta kallo, sai ta kalli can, ta kalli can, a dora ta kan windon. Yawwa, ai ana ji ko? Yawwa, to alhamdulillah, shukran laki. Nema ake duk wani abun da musulunci ya karantar a hana yaran mu yi. Kuma wallahi malama, akwai tarbiyyar da a makaranta ake rusa musu ita. Makarantar da kika kai su, ina fa gaya miki ne, sai kin kula. Yanzu lokaci yayi da idan uwa za a kai 'ya'yanta nursery, za a kai su primary, za a kai su JS1, za a kai su kaza, ya kamata sai kin tashi da kafar ki kin je kin yi bincike akan makarantar nan, kin yadda da ita ma tukunna. Wallahi iyaye maza ba sa bincika, ba ruwansa, bai san ma makarantar a ina take, yaya take ba, kawai shi dai akai nawa ne school fees ɗinsu, kaza ne, a akwai sauƙi, a biya musu, a biya musu. Ba mamaki a makarantar da aka kai ɗiyarki akwai yara 'yan mata ƙanana, 'yan lesbian masu neman mata. Ba ki sani ba yanzu a garin nan akwai? Ba ki san cewa akwai makarantu yanzu da mata sun iya neman mata 'yan uwansu ba? Ba ki sani ba akwai makarantun da yara suke tsare wasu a banɗaki? Ba ki sani ba? Ke nema kike me ina mai arha school fees kawai dai akai ina ne bai da ba matsala, yara za su je su dawo, amma baki damu da ina ne makarantar da take da tarbiyya, take da kula ba. Rubuta ki ajiye, shi ma ƙalubale ne. Makaranta ma baki san ma ina ake kai 'ya'yanki ba. Ke yanzu a cikin ku wallahi zan iya nuna wata ɗaya, biyu, uku bata san ina 'ya'yanta suke, bata taɓa zuwa ma makarantar da 'ya'yanta suke ba. Wanda ya kamata fitaran ki kai ziyarar bazata, ki je lokacin da ake break, ki je lokacin da ake aji, kawai ki shiga, ke uwar yara ne, me ya kawo ki? Ana zo ziyara ne. Su baki dama ki zaga ki ga su waye, yaya kamar ma malaman, waɗanne malamai ne suke tsayawa su tsaya a gaban ƙyarki budurwa suna koyar da su, wani iri ne, yaya sifar malaman da suke koyar da wannan 'ya'yan naki.
Sun je sun dawo ƙarfe 2, 2:30, kin zo kin ninkime su, kin tura su islamiyya. Bayan magariba, isha'i, kin zo kin dora musu kaza. Da safe kuma sun je sun haɗu da inda ake lalata musu tarbiyya. Kina gini ana rushewa, kina gini ana rushewa, kina gini ana rushewa. Wallahi kowace ɗaya a cikin ku ya kamata ta kai ziyara, ba ɗaya ba, ba biyu ba, lokaci ba lokaci, ta ga suwaye ma malaman yayanta. Kun san cewa yanzu an samu lalacewa a wasu makarantun, idan malama ta gaji ta gaji da karantar da yara, sai ta kunna musu waya, sai ta kunna musu kiɗa da waƙa haka, su tashi suna ta tsalle, suna ta tsalle, suna ta rawa. Baki san ana yi ba yanzu? To ai ba kya zuwa, ba kya bincikawa. Ina kuma sanar da ke cewa duk wacce ta ce za ta yi tarbiyya, labudda an tatahammala al-masa'ib wash-shada'id. Duk wanda ta ce za ta yi tarbiyya, to fa dole za ta gamu da masifu da tsanani a rayuwa ta ko'ina. Wato za ki yaƙi ne da yaran, yaƙi na kawo ƙa. Ki hana a yi, ki toshe a yi, ki ce kar a je a je, tashi tafi masallaci ya ƙi zuwa. Wance ɗauki azumi, gobe Litinin za mu yi azumi. Yarinya ce yarki budurwa, wai kina so ki koya mata ta saba azumin Litinin da Alhamis. Can ƙarfe 12 sai dai kiga ta ɗora indomi a kicin tana ci, kuma alhali kin tashe ta ta yi sahur. Ya zaki da ita? Akwai aiki. Kuma Allah ya jarabe mu yanzu, 'ya'yanku galiban ba sa tsoron ku. Haka ne? Galiban, musamman Allah ya jarabe ki da ɗan ƙarancin shekaru da ƙarancin jiki, kika haifi yarinya budurwa, gari take kanku ɗaya. Wallahi haka suke gani, gani take kanku ɗaya. Kina mata magana ko waiwayenki ba za ta yi ba, ai saboda ta kai wai adolescence period, ita ma wai yanzu ai tana ganin ta isa. Wata yarinya haka ta faɗa a gidansu, "Hey, me za a gaya mana? Me mu ma mun kai abin nan." Har da wani dukan hannu, wai he, me za a gaya mata, tana wani haka, wai su ma sun isa sun kai. Wannan fa malama uwarta take gaya wa haka. Wata ta ce, yo me za a gaya mana? Al'ada ce ana yi, mu ma muna yin ta. Inna lillahi wa Allah ya sauƙi. Daga cikin ƙalubalen da iyaye yau suke fuskanta akan tarbiyya, wujudu alhamalat ash-sharisa li ifsad al-mujtama' al-muslim min qibali a'da'i al-islam. Ƙungiyoyi masu ƙarfi 'yan ta'adda wanda burinsu ya za su rugurguza tarbiyyar musulunci, kuma maƙiya Allah, su kuma inda ake yin tarbiyyan nan suke bi su rugurguje su rusa. Suna da kuɗin da baki da shi wallahi. Yanzu malama, ba an ce kada mace ta nemi mace ba? Kin ga ana kukan harkar, kin da ai da shekarun baya ai ana ta maganar zina zina zama, kina ji ana cewa a wance ta yi ciki ta zubar da ciki, wance ta yi. Yanzu an ci gaba, iskanci ya kai da ci gaba. Yaushe za ki ga yarinya ta zubar da ciki? Duk zinan da za ta yi ba za ta zubar da ciki ba, saboda akwai an koya musu yarinya za ki iya biya wa kanki bukatu ta hanya ɗari kaza kuma ba tare da kin ɗau ciki ba. Wallahi an koya musu. Akwai abin da in ta sa shi a bakinta har ta gama duk abin da za ta yi ba za ta ɗau ciki ba. Wata ta yi allura, wata ta sha wani abun, kuma wallahi training ɗinsa ake yi. Da yawa yawa ƙungiyoyin mata da ake kawa, ƙungiyar kaza ta mata, ƙungiyar kaza, a fili za a faɗa da sunan taimakon mata ne, amma wallahi ƙungiyoyi ne na Yahudawa kawai. They are meant for ya za su ifsadin tarbiyya, kuma sun karanta sun gane duk al'ummar da aka lalata matanta to an gama da ita. Yanzu abin da yake tafiya, harkar da take tafiya shine mace ta nemi yar uwarta mace, neman mata i juna.
An fi jin tsoron wannan akan wai yarinya ta yi zina wai da yara samari wani abu. Yanzu in kuna da tsaro, ai ba kun sa ido yarki ba ta je ko ina ba, ba za a yi ba. To ai ma kuma ai tana da kawaye. To wallahi har gidanki za a zo a lalata yarki. Yanzu abin da yake gudana kenan. Allah ya ji kan Malam Jafar, Allah ya masa rahama. Wallahi ina tunawa dab da zai rasu, akwai wata principal a wata makaranta da ba zan faɗi sunanta ba, da ba zan faɗi sunan makarantar ba, ni kam a gabana take cewa, "Malam, dan Allah ka zo ka min lacca a makaranta ta, saboda wannan matsalar ta mata suna neman junansu, ɗalibai 'yan boarding, wance ta nemi wance." Yau da rasuwar Malam Jafar shekara nawa? Shekara wajen 16. To wallahi tun kafin shekara 16 nan ni na san da wannan, kuma na raka malam mun je, wallahi an tara yaran nan an musu nasiha. Yanzu duk iyaye ne sun zama suna cikin gidajen suna aure. To yanzu iyaye maganan yanzu. Manzon Allah ya yi bayani, ya ce as-sihaqu zinan, mace ta nemi yar uwarta mace zina ne, al-musahaqa. A gidan yini yau fa mace za ta je a gidan yini, za a zo ana tallata miki wannan a gidan yini. Wallahi a gidan yini har lacca suke wallahi. In na ce lacca da hira da labari za su, ƙungiya ce da su mai zaman kanta, mai rijista fa malama, masu auren jinsi, masu neman jinsi. Kika sani ko kawakin nan da kuke waya da ita taka ne? Yarinya ta ce mun, na je wani shago a nan garin, babban shaguna da ake sayan kaya. Malam, na je da waya ta a hannuna, ina dube dube, ina dube dube, sai wata yarinya ta biyo ni. Ƙaramar yarinya, yarinya ƙarama, tana ta bina, tana ta bina, sai ta ce, malama jimana, sister jimana. Ta ce, ya aka yi, ina kwana, ina gajiya, lafiya, da Allah ko zan samu lambaki? Ta ce, a me faru? Ta ce, a wallahi kawai dai ni ki bani lambaki. Ta ce, a me faru? Sai ta ce, son ki nake yi, ba wai faso ba ƙaunarki nake ba, son ki nake. Ta ce, kamar yaya? Ta ce wallahi ƙarar ta gaya mata. Ta ce, kin san lesbian? Ta ce, me kika ce? Sai ta ce, ke ni ba yar iska ba ne, ba na yin wannan abu. Ta ce, dan Allah ki ban lambaki. Yarinyar ta ce mun, ta ce sai na ga ai wannan kam na fi ƙarfinta, ko a dake sai na mata shegen duka. Ta ce sai na mata lambar. Ta ce wallahi a daren nan ta kira ni ya fi sau 20 da kaza, in dai zan ɗaga wannan zancen take mun. Ta ce yau na ga bala'i, na ga ikon Allah. Ta ce duk abin da ke so za a sama miki, in ɗan miliyan kaza ke so a haɗa ki da shi, in ɗan kaza kaza, in ɗan kaza kaza, harka ce ana samu. Ina iyayen wannan matan suna ina? Ba ku ne ba, ku kuka haife su ai. Ya shekara 16, 17 ɗin nan ba ki iya haife ta ba? Kina ina hajiya? To wannan yana daga ci, ku rubuta ku aji. Bala'in yau mace ta nemi ‘yar uwarta mace har ta kai ga iyaye suna neman ‘ya'yansu mata. Wata yarinya uwarta ta mutu kwatsam, aka batta da ita da kishiyar uwarta. Yarinya nan duk a junior secondary school take. Ubanta mai yawan tafiye-tafiye ne, irin iya tafi sai sati biyu uku baya nan, yana aiki a guri kaza, yana kamfani, yana yawace yawace. Da haka duk aka haife su. Ita ta kawo kuka, ta ce ai mata arziki, uwarta tana neman ta. Uwarta, kishiyar uwarta ta ce, ke ki rabu da harkar aure, ba a samu, harkar aure wahala ne, ki zo a koya miki harkar samu. Da ita take kwanciya a gado ɗaya.
Ta ce mata kuma in kika iya wannan abu zan haɗa ki da inda za ki samu arzikin da ba za ki talauce ba. Duka wannan abun ina gaya muku ba wai wai ba ne ba fa, ba wai ba ne ba. Wannan mun san abun yana faruwa. Kin mutu kin tafi yarki budurwa, watakila abokiyar zamanki tana neman ta, ita ta gaya ubanta ba za ta iya ba, ta fallasa a duniya bai zai yi ba, yaya za ta yi? Idan kika je wuri kika ga mace tana kawo miki kyautar kayan bacci, to alamar su ne kayan bacci, sai ta zo ta kawo miki kayan bacci. Wani lokacin in ta rena ki sai ta ce mu shiga ɗaki ki gwada. Wallahi akwai wanda hassawa suke su ce ki kwaɓe ki gwada, ai saboda ƴar uwarki ce mace, kina gwadawa da ya miki ta ga yayi kyau sai kawai ta rungume ki ta he kaza kaza. To me wannan ɗabi'a ce? In kiga tana yawan matsarki, tana yi miki wasu abubuwan da bai kamata a ce ta miki ba da sunan wasa da dariya, mai wannan irin wannan ƙungiyar ce. In kika tana turo miki hoton tsiraici a WhatsApp ɗinki ko a kaza ɗinki, sai ta turo sai ta yi deleting ta ce sorry mistake ne, ƙarya take, tana sane, gwada ki take yi. Duk guraren da suke taɓa wa 'yan uwansu mata sun sani, an koya musu, shi za su rinka nuna miki, tana nuna miki, tana nuna miki. Malama har haɗuwa yake ana cewa duk macen da take da baƙin ciki da mijinta yana damunta, ta rasa yadda za ta yi, ta nemi 'yar uwarta mace tana biya mata buƙatar ta mana. Duk macen da take da larura, mijinta ba lafiya ko mijinta baya zama, tunda ba a zuwa aje a yi zina, kar a yi zina, ki nemi ki shiga ƙungiya. Wallahi wasu abubuwan ba su da daɗi a faɗa, amma ni ina ganin amana ce ta Allah mu gaya muku gaskiya. Wannan bala'in duk da nake gaya muku ba wai fa matan arna ne yake faruwa, a'a, matan musulmi, matan musulmi. Wata za ta zo ta gayyace ki da sunan za ku fara harkar kasuwanci, sai ta zuba miki jari tsugugu harka, ko da sunan ga wata ƙungiya ana samu, ki nemi izinin mai gidanki, muna da mitin a Abuja ranar kaza ga watan 20 kaza, za a kama mana hotel, za a yi kaza. Wallahi har mitin ake gayyace su daga nan Kano su tafi Kaduna, su tafi Abuja, su tafi kaza. Matar aure a gayyace ta, ko yarinya budurwa ta shiga wata NGO, ta shiga wata group, wai a gayyace ta, wai za ta je mitin a Kaduna, za ta je mitin a kaza, a kama musu hotel su je su yi su su ta kulle kullen tsiyarsu. Muna nan muna zaune an bar mu a makarantun Islamiyya, an ce mana kaza, an ce mana kaza, an ce mana kaza, ana ta wabce mana 'ya'yanmu, ana ɗebe su, ana lalata su. In tsautsayi ya sa 'yarki ta faɗa jami'a, ta je ta haɗu da yarinya mai wannan aƙidar, yaya? Tsautsayi ya sa 'yarki ta tafi karatu ƙasar waje, ba kya kiranta, kina mata waya, kina mata nasiha, wance ki riƙe amana, wance ki riƙe gaskiya, wance karki kunyata ni, wance karki tozarta mu mu iyayenki, ko muna raye ko muna mace, wance mun san fitintinin da suke faruwa, wance mun san kin zama budurwa yanzu, ke ma girma ya zo miki, wance duk abin da ake yi fa muna sane. Lalle ki sa ido ki kula da tarbiyyar da iyayenki suka yi miki. Dole ne 'ya'yanmu na wannan zamani sai mun gaya musu. Wani uba ya burge ni, ya ce ai ba wani ɓoye-ɓoye malam, ya zo ya zaunar da 'yarsa budurwa, 'ya'yansa ne sun kai biyu uku haka, za su tafi makaranta, za su tafi jami'a. Sai ce to ina shaida muku, kun ganni nan a waye nake, na san komai, duk abin da yake faruwa na sani, kuma na san cewa yanzu kun zama 'yan mata, na san yanzu girma ya zo muku, kuna al'ada, na san yanzu kuma kuna sha'awar namiji, na san yanzu kuma kuna sha'awar kaza, kuma na san akwai masu neman ku, masu sha'awar ku, masu son ku, masu kaza. Amma ina so in shaida muku, da ni da uwarku, lokacin da muke shekaru irin naku, mun yi haƙuri, mun yi abin da iyayenmu suka ce mu yi. Sun ce mu yi karatu, sun ce mu yi haƙuri sai mun yi aure, kuma na yi haƙuri. Tun da nake ban taɓa sanin mace ba, ya gaya wa ‘yarsa. Uwar ma ta ce wallahi tun da nake ban taɓa zina ba, kuma wani namiji bai taɓa taɓa ni ba.
So ina miki alkawari, zan miki addu'a ta Allah sa miki albarka, ke ma ki riƙe min amana, kar ki bari wani namiji ya san ki. Kuma bana ƙawaye da mutanen banza, kuma ke ma ban yadda ki ba. Suka yi musu nasiha, suka musu faɗa, suka ce ku haɗa kayan ku tafi, mun bar ku amana a hannun Allah. In ma ta je ta yi, ita ta jiyo. To amma yanzu gaya musu ma ba ku iya yi. Ku musu bayanin ma, ku gaya musu ji tsoron Allah kar su yi kaza, amma kin sai mata wayar naira miliyan kin bata. Ko ke kina zaune kin bari saurayin yarki ya sayo mata wayar da ke ba kya iya riƙewa, ubanta ma baya iya riƙewa. An yi magana, hey, ai wance ta samu manemi, wance ta samu mai alheri, ta samu mai kaza, wanda ba daidai ba ne. A lokacin da ubanta yake fama da biyan kuɗin makarantarta da na ƙannanta, amma kin bari wani saurayi daga zuwa neman ta bai daɗe ba ya je ya siyo mata wayar naira 900,000, dubu miliyan 1, 500,000, alhali wayar ubanta kwata-kwata bata wuce 37,000 ba. Ya za ta ga girman ubanta? Ya za ta bi umarni? Yaya za a yi wannan yaron ba zai iya ɗauka hankalinta ba? Yaya za a yi ba zai kira ta wani guri ta je ba? Yau fa lalacewa ku iyaye mata, Allah ya kiyaye sai wanda Allah ya tsare. Daga cikin ku da yawa akwai waɗanda a gidansu ake zuwa saurayi ya zo da mota ya fakin, yarinya ta ci uban kwalliya ya goya ta a gaban mota su tafi, sai ta ce mami bye, sai mun dawo. A yau akwai yarinyar da idan ta tashi a lacca daga jami'a, saurayinta take kira ya zo da mota ya dawo da ita gida, kuma ya zo ya ajiye ta a ƙofar gidanku kina kallo. Faɗa ma za ta ce ai wane ne ya dawo da ni, baki damu ba. Kika san da ya ɗauke ta ina je da ita? Sha'awa yake, sha'awa take yi. Kika san ina zai bi da ita? Kika san me zai mata? A yau akwai wanda idan ubanta ya kasa biya mata kaza, uwarta ta kasa yi mata kaza saboda lalacewar tarbiyya, billahi azimu saurayinta za ta kira ta ce ai mata kaza, kuma zai kawo har da ƙari. Ai ke da uwas, ke uwarta da uban shi da ubanta, ai ba ku iya sai mata waya mai tsada ba, bari ta ce saurayin ta siya mata, kuma kuna kallo. Ai yar ku ta riƙe waya, riƙe waya sai me? Ke wayar kika riƙe ke? Kun bari an keta gidanku, an nuna ku talakawa ne, an nuna ku ba ku da kaza. Wani uba ya burge ni, ya ce da aka zo aka yi min wannan gangancin, da na tabbatar da yarinyar nan ta je ta karɓi wayan nan, ya ce sai na kira uwan na ja mata kunne, na ce hajiya, kin ga muna zaman lafiya da ke, ba ki taɓa ganin bala'i na da tashin hankali na ba? To da ke da yarki ku bi ni kuma biyayya. Ban yadda wani saurayi ya zo ya siyo wani abu ya kawo ‘yata ba, ba da izini na ban sani ba. Idan ana buƙatar wani abu a gaya mun, zan saya mata iya ƙarfi na. Amma maganar saurayi ya je ya sai waya 700,000, 500,000 ya kawo ‘yata, ni na isa in na gane yana da wata ɗabi'a ko ɗan luwaɗi ne ko ɗan neman maza ne ko ɓarawo ne ko kaza ne, in ce kar ta so shi, na isan hana shi? Ya riga ya mallake zuciyarta, ya mallake miki. Ta ce, ya ce to wayan nan a ɗauke ta a mayar da ita. Ke in na sake ganin ki da wayan nan jikinki zai gaya miki. Idan ko ba a mayar da ita ba, yanzu zan ɗauko taɓarya in daka ta, in faffasa ta, kuma ba za a riƙe wayar a gidana ba, in dai ni ne uban, in kuma ni ne mijin, in kuma an canja uba an canja miji sai a gaya mu. Na ce an gaishe ka. Ya haka ake son namiji a yi tsayayye a gidan shi. Kin san hajiya ba bakin ciki nake miki ba wallahi. Kin san me nake gudu? Kada a zo a yaudari yarki da bata abun duniya a je a yi lalata da ita. Wallahi akwai labarin wani yaro da aka kamun cewa idan ya zo yana son yarinya ya lalata ta, ko yar waye, ko an sa rana aurenta, inda yana so ya lalata ta, billahi azimu daga naira 100,000 zai iya kashe mata naira miliyan 2 kawai ya samu yadda zai ɗauke ta wata rana kawai, ko yaya. Kawai biyan burinsa ya tabbatar ya keta budurcinta.
In dai za a bata kuɗi ta karɓa, ya ce ya gama da ita kawai. Kuma yau ki gaya min yarinyar da za a dare mata 500,000 ma sababbi, a ce miƙa mata ta karɓa, ta ƙi ta karɓa. Ai wata ya tana ustazanci, ana bayarwa ba ta karɓa, ba ta karɓa, ce rabu da ita. Ya je ɗauro 'yan 250,000 50 50 sababbi him haka, ya zo ya ajiye, ya ce zo ki ɗauka. Ta ce a'a, shi ke zo ki ɗauka, kina abin nan roƙo na kika yi, ɗauki. Ce a yau kuma har da wahala, to na gode, Allah saka da.
Ka ɗauka kenan ma.
A zance ya ƙare ai malam, baka ji na yi shiru ba? Kuɗi sun tafi ai, shaida dilli in ji fulɓe. Kwaɗayi yana cikin dalilin da yake lalata tarbiyyar 'ya'yanku. Kwaɗayi, duk wacce ta bar 'yarta ko ɗanta yake da kwaɗayi, in dai kika bar 'yarki mai kwaɗayi ne, in dai za a bata ta karɓa a waje, to kawai ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tarbiyyar ki ta tafi. Saboda yau akwai waɗanda menene, to ku kashe mana. Okay. Ai haji a wa'azi fa ake ba yake ce inna lillahi ba. Ka kashe? Eh? An ka ba dai a nefa ba. Ya isa. To a tsaya a kula da wurin. Yanzu hajiya da tafiya ce ta zo a haka zaki tafi? To Allah ya ce maka. To ku dan bani dama bari in samu gurin tsayawa. Allah ya mana afuwa. Malamai sun yi bayani cewa inna wujuda ba'd al-amradi allati intasharat fil ummati al-yawma, bincike ya tabbatar da da yawa yawa daga cikin cututtuka da suka yadu yau a cikin mutane, cututtuka da suka yadu a yau a cikin wannan al'umma, akwai sababin lalacewar tarbiyya, taksiru fi tarbiyyati aw ihmaliha, rauni wajen tarbiyya ko sakaci wajen kulawa da tarbiyyar nan. A saurara, saboda wannan as-sufur at-tabarruj ya yaɗa, ta je ta yi ado, ta yi kwalliya, ta yi fitina, wani ya je ya yi lalata da ita, ta auri mutumin kirki, ta je ta yaɗa masa, ya yaɗa wa matan shi. Mutum na arziki malama, mutumin kirki mai kamewa da iyalinsa, tsautsayi ya sa ya je auri yarinya mai yawo, wataƙila ta yaudare shi da hijabinta da niƙabinta. Haɗuwa ɗaya da zai yi da ita ya ɗauki bala'i, yana komawa girkin wance ya sa mata, wancan ma ya sa mata. Kin ga ta dalilin wake ɗaya ya ɓata kaza. To ɗaya daga cikin lalacewar tarbiyyar musamman ya mace kenan. Da haka dole ne ku da tarbiyya imaniya ta 'ya'yanku, ta imani, tarbiyya ta gangan jiki, tarbiyya ta ɗabi'a, tarbiyya ta hankali, tarbiyya ta zamantakewa, duka. Yaushe ya kamata a fara tarbiyya? Iyayena mata, 'ya'ya kamar gini ne, kamar foundation ne. 'Ya'ya da kuke gani kamar gini ne, foundation tun daga ƙasa. Duk wanda zai gina masallaci ko guni, yanzu wannan masallacin mun zauna lafiya ne ai saboda ƙasan abin da aka yi a ƙasa Allah ya bar kansa ne, da ƙarafuna da roduna da duwatsu da siminti da ledodi, ba abin da ba a sa ba saboda gurin ya yi ƙarfi. In kika kuskura farkon rayuwar ɗiyarki da ɗanki baki ba su tarbiyya mai kyau ba, to ba za su yi girman arziki ba. Kamar yadda inda za a yi hawa 100 a nan, in dai ƙasan nan bayi da kyau, to rushewa zai yi. To ke ma haka dole ne tahtaju ila ri'aya. Misali na biyu, duk wanda ya dasa bishiya a ƙofar gidan shi, matuƙar bai kula da bata ruwa da sa mata taki da kulawa da hana yara su taɓa ta ko dabbobi su ci ta ba, ba za ta girma ba, za ta kai komai ba, kuma ko ta girma ba za ta yi abin arziki ba, saboda tun a ƙaramarta ba a kula da ita ba. Duk wanda ya sai mota mai tsada, idan bai kula da maintenance na motan nan ba, da ta lalace ya gyara, da ta yi ƙara ya je ya gyara, to.
To motar nan ba za ta yi karko ba, za ta je ko ina ba. Haka ke ma duk lokacin da baki kula da tarbiyyar 'ya'yanki ba, shigensu da fitansu ba, to kar ki taɓa tsammanin za ki ga daidai a rayuwarki. Abin da ya fi kamata ku mai da hankali a kai shine dasa wa 'ya'yanku aƙidar musulunci. Lalle yaro yana buƙatar a sa masa aƙida, ya san Allah, ya san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kar su yi shirka, kada su yi bid'a. Lalle yaro ya san shirka, ya san bid'a, ya san illar shirka, ya san illar bid'a, ya san muhimmanci da wajibcin riko da tauhidi. Da yawa daga cikin iyaye yau suna kuka akan 'ya'yansu ko sallah ba za mu ce yaran nan ba sa son sallah. To yana baki dora shi akan tauhidi ba, baki shi makarantar da za a sa masa aqida, Allah ma bai san shi ba tukunna yi. Yaro da yake tsoron bulala, yayi abu dan bulala, inda an gaya masa waye Allah, ya san Allah, aka yi mai bayani, ai ba zai wasa da sallah ba ai. To ai ba a ma gaya mai waye Allah ba, kawai ji yake ana cewa Allah Allah, bai damu ba. Ɗaya daga cikin ‘yar uwa cikin mata malamai suna ba da labari, tana ba da labari wa ‘yar uwarta cewa ɗanta tun yana a primary 2 3 baya barin sallah. Ki duba yau yaro ɗan primary 1, primary 2, 3. Ta ce wallahi tana mamakin yaron nan bai taɓa fashin sallar jam'i ba. Da asuba kafin iyayensu tashi yaron nan ya tashi, har sallah asuba yi, har lokacin tsananin layali a shita albarida sai ya nemi kaya masu nauyi, ya iya tanadan kayan sanyi. Ɗan firamare 3 fa ya iya tanadan kayan sanyi, ya fita tare da babansa. In uban ya hana shi ya ta kuka har uban ya dawo daga sallah yana ta kuka. Wata rana uban ya fita da yaron ya je da shi masallaci, sai makocinsa da wanda ya sallah kusa da shi ya ce, haba Alhaji, ya zaka tsananta kana zuwa da wannan yaron? Ya ce wallahi nayi nayi ya daina zuwa yaƙi. Ya ce nayi nayi ya daina zuwa yaƙi. Ya ci gaba da zuwa da shi, suna ta zuwa masallaci kullum kullum kullum, zuwa da dawowa. Idan lokacin tafiya makaranta ya abun mamaki, yaro nan kawai sai a ga yana shirin makaranta, yana cikin wannan yanayi. Yanzu wannan uban bai ci nasara ba? Ya ci nasara. Barin ba ku labarin wani mutum da aka taba zuwa a Jidda ne aka fada, wani malami yake ba mu labari. Wani mutum ya mutu bayan shekaru da dama, an zo za a yi wata hanya, sai aka bi ta kan makabartar wurin. Duk mutane sun riddige, ana ta ɗebe ƙasusukansu, ana canja musu, ana repositioning nasu. Wallahi ana zuwa, ana zuwa kabarin wannan mutumin, kawai sai aka gan shi yadda aka binne shi haka yake da likkafanin da wannan bayan shekaru da dama. Kuma abin mamaki, mahaifinsa yana raye bai mutu ba. Aka kira shi aka ce wane ne wannan? Ya ce wane ne. Yaro ne saurayi matashi malam. Uban ya koma yana kuka. Sai aka ce kai kuwa, yan jarida suke hira da shi, kai kuwa ya aka wannan ɗan naka shi ko me yake Allah ya masa wannan abu? Ya ce to me yake, yaro ne fa ƙarami. Ya ce to amma na sai yana da wata ɗabi'a a unguwarmu, duk lokacin da aka kira sallah ladani baya riga shi zuwa masallaci, sai dai ya tsaya a gindin masallaci ladan ya buɗe masallaci. Ya ce kuma in ya je asubahi kowa sai dai ya riga shi fita. Haka idan ya je isha'i sai shi ne na ƙarshe za a ce ana jiransa a rufe sallah a masallaci. Kuma duk abin da abokanai yara suke a tafi yawo a je can a yi tsalle-tsalle a yi gudu, shi kawai masallaci makaranta, masallaci makaranta, masallaci makaranta, kawai shi abin da ya san yake yi kenan. Sai malamai suka ce mai to wannan abin da yake ne Allah ya tsare masa shi. Da haka ya ku yan uwana, ku sani cewa gyaruwar uwa kuma yana da tasiri akan gyaruwar ɗa. Bari in gaya muku wani abu guda. Bincike na ilimi ya tabbatar da 'ya'ya yawa yawan sun fi tasirantuwa, sun fi ɗaukan halin uwarsu sama da halin uba. Wannan shi yasa ake cewa dole ne mutumin da zai aure ya tsaya ya darje ya nemi matar kirki ya aura, saboda yara wato a ɗabi'a haka Allah da ikonsa suna karkata akan ɗabi'ar uwa da halin uwa, suna gadan halin uwa. Ko da namiji ne sai ga ya ɗauko halin uwar shi. Da haka karki bari ɗanki ya je ya auri 'yar gata-gata nan.
Ki shiga ki kane kane lokacin da ɗanki yake neman aure. Ba wani magana, a yanzu girma ya zo ma, ka je ka zaɓi abin da kake so ka za. A'a, ki ce faɗi wa kake nema, za mu yi bincike a kanta. Wallahi ki shiga kamar ke zaki, kamar ke zaki aure wannan yarinyar. Ki tabbatar da ɗanki ya samu ɗaya ta arziki don ya miki tasiri akan rayuwar auren ɗanki. Daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen kulawa tarbiyyar 'ya'ya, yin addu'a. A rinka roƙon musu Allah. Ku daina zagin 'ya'yanku kuna la'anta, zagi, shege, ɗan iska, mara mutunci, za ka ga abu kaza. Wallahi malama, a gabana wata ta kira ni tana kawo kukan abin da ke faruwa tsakaninta da mahaifiyarta. A gabana na ji uwar tana ɗura mata, dan abu kazan ki ne za ki yi wa ƙarya. Ta ce mama ba ƙarya ne miki ba, ai gaskiya ne, fatawa nake. To kin ci abu kazanki a shar. Yau an waye gari iyaye mata ashar a bakinsu kamar 'yan tasha. Yaronki ya saba da ashar, ɗura ashar, zagi, zan ci abu kazanka. Kashe tarbiya ne, kashe tarbiya ne. In yayi abu ki ce Allah ya ganar da kai. Abun mamaki, balarabe wai zai zo kai masa wani abu na hushi, zagin da zai masu ce Allah ya dik. Kin san me Allah ya dik? Gashi da ƙarfi ba, Allah shirye ka. Muku sai tsinuwa. Manzo Allah ce la takun la'anan, kakka zama mai yawan tsinuwa. Ni za ka yi wa kaza, to ko ba za ka yi albarka ba wallahi. Wallahi in baka kawo mun ka ga rashin albarka, ba ka da arziki. Ba a yi. Ko ubansa yana yi, ke karki, saboda Allah yana gaggawan karɓan bakin uwa akan ɗanta. Da ku yi musu addu'a ta alheri. Adalci tsakanin 'ya'ya yana taimakawa wajen kulawa da tarbiyyarsu. In 'ya'yanki suka fahimci ba kya adalci, kin fi fifita wance akan wanne. Akwai matan da sun fi fifita 'ya'ya mata akan maza saboda jinsinsu, yanayinsu ɗaya ne. Akwai wanda sun fifita 'ya'ya maza akan abin nan. Akwai mazan da sun fi son 'ya'ya maza. Yanzu akwai uban da zai ga yana da 'ya'ya maza da mata, duk inda zai fita unguwa da 'ya'ya maza zai tafi. Kuma in ya tashi zai siyo wani abu na abin nan, 'ya'yansa maza zai kira. Ya ina labarin 'ya'yan mata? In sun zo wajensa ko falon ce, ku tafi gurin mamanku, ku tafi gurin mamanku, tafi je ki mamanki, je ki mamanki. Abin mamaki kamar ba 'yarsa ba. Wannan ba daidai ba ne. Yarka yarka, ko unguwa za ku je, irin yan sto sto ɗin nan da ake zuwa, wai sai da biya 'yansa maza sai fita da su. Ka ɗauke su ka sa su a motar nan, su ma su ji daɗi. Ko baka shiga da su wurin ba, ajiye su a waje, ka kai su wurin abu dan ice cream siya musu, su ma su shiga gaban motar nan. Amma ka nuna bambanci, kai namiji ne, kai 'ya'yanka maza su kake kula da su. Yaya za a yi in ta girma ta zaɓo saurayi ta nemi shawararka? Shi yasa wallahi ko saurayi ta samu, wallahi ba ta tuntuɓa ubanta. Da ta zo magana, ke je ki samu uwarki, har ki sake zuwa ki yi magana, uwarki za ki yi magana. Ha ba alaji, ba daidai ba ne. Ku buɗe wa 'ya'yanku ƙofar da ko da mata ne su tambaye ku. Wani uba ya ce wallahi malam, ni yanda na yi wa 'ya'yana mata, wallahi ko al'ada suke yi, kaga 'yan mata ne, ni suke zuwa ce in ba su kuɗi, baba ba mu kuɗi za mu siyo auduga, period ɗinmu ya zo. Ya ce saboda na sake musu. Amma akwai wanda 'ya'yansa ba su isa su zo su yi mata magana mata ba, saboda ya toshe musu ƙofa gaba ɗaya. Akwai matsala ta lokaci, an samu matsalar yanke-yanken wuta, so sai ku yi haƙuri da abin da ku samu. A cikin abin da na zo zan faɗa, a cikin kashi 5 bai fi kashi biyu da kashi 1.5 na faɗa ba. Dan kam yau na zo da niyyar in ragargaje ku a gurin nan, ku tafi da sanyin gwiwa saboda ku gyara. Kuma wannan topic ɗin yana da muhimmanci in dai ana so gidan mata ya gyaru, to wallahi tallahi sai an gaya musu gaskiya akan tarbiyya, saboda igiya ne jike sharkaf a gidajenmu dangane da matsalolin tarbiyya. Yanzu ban zo magana ɓangaren iyaye maza sakacinsu akan tarbiyyan 'ya'ya ba, wannan wani babi ne, haddith wala haraj. Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa aljanna makomar mu. Abin nan na faɗa ne dai, Allah ya ba mu lada, Wanda ne na kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya rangwanta mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.